To, assalamu alaikum, barkanmu da dawowa. A wannan tutorial ɗin yanzu kuma za mu yi creating ɗin database, za mu yi dropping ɗinta, sannan kuma mu diba mu ga database nawa ke gare mu a ciki insha Allah. So farko in za ka yi creating ɗin database, as we said, always you have to log into your database using your username and the password. Yawwa. To, kamar yadda kuke gani yanzu ga nan na yi connecting ɗin database ɗina. To, yaya zan yi in yi creating database? To, farko akwai wani command da ya kamata mu sani, shine idan ka shiga cikin database ɗinka, kana son ka ga duka database ɗin da ke gare ka, shine command ɗin ka ce show databases like this. So kowane command yana ƙarewa da wannan semicolon ɗin, which is termination, mun sani. To yanzu na yi gani wannan database ɗin a default one, wayannan na system ɗin ne, na SQL Server ne, saboda mu yanzu ba mu da wani database a nan. To wannan schema ce gaba ɗaya ta server, to ba ruwanmu da wannan, ba ruwanka ya taɓa shi. We need to create our own database yanzu. How to do that shine kawai create database, create database, sai ka sanya sunan database ɗin. Misali, sai na ce Kartik, sai na sanya line ɗin nasu kuma query, okay, one row affected yayi. Yanzu na yi creating successfully, na yi creating database. Ina son in ga database ɗina, to zan maido wannan command ɗin na show databases a command line. Okay, to kun gani ga yana yanzu ina da ita Kartik, gashi nan Kartik. So but amma still now ban shiga cikin wata database ba. So how to enter into my database, which is the Kartik, shine sai ka ce use Kartik kamar haka, use Kartik. Kun gani ko? Use Kartik. To yanzu idan na sanya, kun gani ya ce ma database change. To that means yanzu na shiga, ina cikin Kartik, ina cikin Kartik. To yanzu a nan bana da table, bani da komai a cikin database ɗina. Na dai creating ɗin database mai suna Kartik, sannan na yi canjin, na sanya use Kartik, na shiga cikin database ɗin. Amma yanzu idan na sa wannan command ɗin show tables, shi kuma wannan amfanin shi shine yana gwada ma mutum tables ɗin da ke da kwai a cikin database ɗin shi. So babu wani, kun gani empty set, ba mu da wani table a cikin database ɗin mu. Kawai dai yanzu mun yi creating ɗin database ɗin ne, amma ba mu da wani empty set. So insha Allah in the next tutorial za mu ga ya za mu yi creating ɗin table, mu specifying ɗin columns ɗin da muke so, and in the further tutorials kuma mu ga yadda za mu inserting data inside our table. So insha Allah wannan shine.